Masu kallon, barkan ku sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum mukan yi bayani dangane da ainihin shigowar rana burjin Surɗanu, sannan kuma mukan yi bayani dangane da masu turo tafukan hannayensu su yi mana afuwa waɗanda ba su ji ana an faɗi ainihin a ƙaddararsu ta tafin hannu da suka turo ba. Abin ne da yawa kuma layi ake bi, in Allah ya yarda kowa zai ji bayani dangane da abin da ya shafe shi. A ba zan cika ku da surutu ba, a karama kallawa, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Al-aya. Kamar yadda muka sani a baya, tun daga 22 June, 21 June muke yin karatu akan shiga rana burjin Sultan da yadda duniya za ta kasance da yanayin shawarwarin da muka masu wannan burji. Har yau dai ba a kammala wannan karatu ba, kuma da sauran karatuttuka a gaba, duk dai a cikin wannan burji na Sultanu da kuma bayani akan masu burjin Sultanu muke ta yi. Kuma kowane wata, watan gaba da za ta shiga na burjin Usud, shi ma haka za mu ɗauko yanayin duniya da kuma yanayin masu wannan burji shi ma, yadda duniya za ta kasance da yanayin masu wannan burji shi ma. Kowane ɗan adam yana da dogon tarihi na ƙaddarar rayuwarsa. Don Allah ya shi na Sultanu, idan mun riga mu wuce shi a cikin Allah da cikin satin nan da muke ciki ko ta gaba za mu kammala karatun. To ba za mu sake waiwayowa ba game da karatun burjin Sultan na shiga rana sai nan da shekara ɗaya. Idan ka ga mun yi wani karatu a Sultan, to sai dai idan wata ce.
Na'am.
Shi ma kaga wannan sai loki.
Na'am.
Alhamdulillah, amma karatu mai dogon zango to sai dai shekara shekara.
Na'am.
Wato saboda haka yana da kyau masu wannan burji su bibiya su amfana. To za mu tashi ƙaddarar rayuwar masu burjin Sultanu maza da mata kashi na uku. To za mu fara da ɓangaren maza. Za mu fara kuma da gidan 'yan uwansu. Suna kan wato suna da ƙarancin rabo a gurin 'yan uwansu mata. A idan wato idan suna wajahi na farko ne, lokacin da a haife sun kasance wajahi na farko, to 'yan uwansu maza za su fi yawa. Yawwa, 'yan uwansu maza za su fi yawa. Idan kuma suna kan wajahi na uku ne, 'yan uwansu za su fi yawa kuma dai. Dukka dai idan ma wajahi na biyu ne ko wajahi na uku suke, dukka dai 'yan uwansu maza za su fi yawa.
Na'am.
Kuma za su mori dukiyan 'yan uwan sosai.
Na'am.
Ko su 'yan uwan su mori nasu dukiya. Za dai a amfani juna. To sai gidan iyayensu.
Na'am.
To idan suna kan kaukabi ne mai kyau a lokacin haihuwansu, to za su fara binne mahaifiyarsu kafin mahaifinsu.
Na'am.
Kuma za su tara dukiya wacce za su kashe ta ba tare da ta amfane su ba har sai sun fuskanci babu. Sai kaga sun tara sun samu guri, amma ta yadda ya kamata a kashe su, abin da za a yi muhimmi don amfanin rayuwa, sai kaga ba a yi shi ba. To sai ɓangaren mata.
Na'am.
Ƙaddarar rayuwar mata. Su ma ƙaddaran su kashi na uku. Za mu tashi gidan 'yan uwansu suna kan burjin Sumbula.
Na'am.
'Yan uwansu za su kasance maza da mata.
Na'am.
Akwai maza akwai mata. Za su samu alkhairi a gun 'yan uwansu. Kuma duk wanda suka girme su a cikin 'yan uwansu masu burjin Sulɗanu mata, ƙaddaransu ta uku, suna kan burjin Sumbula, 'yan uwansu za su kasance maza da mata, za su samu alkhairi a gun 'yan uwan nasu.
Na'am.
Kuma duk wanda suka girme shi za su binne shi.
Na'am.
Za su binne wanda su girma. Sannan ma'ana za su fi 'yan uwansu tsawon rai kenan a rayuwa.
Na'am.
Idan kuma sa'ar haihuwarsu tana kan kaukabin kamar ne lokacin da a haife su, za su zamo na uku a wajen mahaifansu.
Na'am.
A cikin mata.
Mafi yawan 'ya'yansu maza ne, kuma suna zamowa masu arziki. To sai gidan iyayensu suma suna kan burjin a mizanu, za su kasance abin soyuwa gun iyayensu, za su kasance abin soyuwa gun iyayensu. Idan kamar yana sa'idi ne lokacin da aka haife su, za su binne mahaifiya kafin mahaifinsu.
Na'am.
Idan kuma Uɗarit ne ke sharafi, za su binne mahaifi kafin mahaifiyarsu, kuma za su gaji dukiya wanda zai zama musu fitina idan ba su dage da addu'a ba.
Na'am.
To a cikin wannan wata na Juli, Julai kenan, za su samu alkhairi da nasarori. Ranar 2 ga wata da kuma ranar 12 ga wata da ranar 24 ga wata.
Na'am.
Lallai a wannan wata na Julai za su samu alkhairi sosai a cikin wannan kwanakai da kuma nasarori da biyan buƙata in sun sa addu'a.
Masha Allah.
Na'am. Wannan shine, sai a saurare mu a kashi na huɗu.
Na'am. Akaramakallahu, a wannan bayani da muka yi na ainihin shiga sabuwar shekara idan duniya ta kasance, to inda suka yi tambaya akan haka sun ce a suna son su ji ci gaban bayanin da aka yi musu na baya don samun nutsuwa da abin da suke da buƙata a kai, yadda duniya za ta kasance a cikin wannan sabuwar shekara.
To, alhamdulillah, wannan shekara ta zo da abubuwa na al'ajabi.
Na'am.
Da abubuwa kuma wanda dai sai dai a dage da addu'a.
Subhanallah.
Wannan shekara ta musulunci, kamar yadda jiya muka ɗauko muku bayani a kanta, irin abubuwan da ke take tafe da shi, to in Allah ya yarda yau gashi mun dawo mun muku alƙawarin za mu zo da ci gaban abin da yake zai faru a duniya a cikin shekarar musulunci. To akwai wani mutum da zai bayyana ko wata ƙungiya da sunan addini, amma duk tsari ne na haddasa ta'addanci a cikin ƙasa.
Na'am.
Sai dai a dage da addu'a. Sannan za a samu bayyanar wani wanda yake ikirarin tsayar da addini na gaskiya, kuma zai kwashi ɗumbin mabiya.
Na'am.
Zai kwashi ɗumbin mutane. Duk a cikin wannan shekara ta musulunci da muka shiga ta hijira 1447.
Na'am.
A cikin kwana 365 wannan abun zai iya faruwa. To sannan yanayi na jefe-jefe da yawaita kai ƙara a kotu
Na'am.
zai yawaita tsakanin malamai da kuma faɗace-faɗace tsakanin malaman addini na kowane ƙungiya.
Na'am.
Sai an kai hankali nesa. Har da ɓangaren Kiristiyan, su ne Kiristoci, su ma za a samu rabuwar kai sosai a cikin addininsu.
Na'am. Subhanallah.
Abin zai yi tsauri. Lalle yana da kyau a tashi sosai, mutane a tashi sosai da addu'a.
Na'am.
Allah ya kawo sauƙi akan al'amarin.
Amin.
Sannan kuma da ibdali sihir, mutane a dage da dafa da ibdali sihir, ganin yadda shekaran ta zo, duk da cewa ita wannan shekara ta zo ne a rana mai kyau, ta zo a tauraro mai kyau, amma kuma bisa yanda taurari suke a lokacin da ta shiga ita wannan shekara ta musulunci, to akwai ɗan damuwa musamman a farkon wannan shekara ta musulunci.
Na'am. Subhanallah.
Akwai ɗan damuwa. ‘Yan kasuwa da masu aikin hannu sai sun tashi tsaye da addu'a da kuma dafa'i mai ƙarfin gaske.
Na'am.
Gaskiya. Mafi ƙaranci a ce sun ibɗali su uku a shekara.
Na'am.
Babban ibɗali. Amma idan ibɗalin za a yi sosai, a ce kusan kullum ma a yi ibɗali.
Na'am.
Yawwa, za su iya ibɗalin su tatari babban ibɗali na farkon shekara, da na tsakiyar shekara, da kuma na ƙarshen shekara.
Na'am. Na'am.
Amma abu mafi mahimmanci su dinga yi ko da yaushe.
Na'am.
Wannan shekaran a lissafin namba ita ta zo da namba 4 ne a lissafin namba, kuma sannan wannan shekaran ma'i ce a ɓangaren burjin ta ma ma'i ce da tauraron ta dukka.
Na'am.
A addu'o'in da ya kamata masu burjin ma'i, Sulɗana da Akarabu da Hutu ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka a wannan wata na musulunci shine ya maliki, ya maliki.
Na'am. Na'am.
1300.
335. Sai kuma Maliki Yawmiddin kafa 1000 bayan sallar asubahi ko bayan sallar isha. Duk mai burjin mayu idan ya yi wannan addu'a a shekarar nan ta musulunci zai samu ɗaukakan da baya tunani da nasarar rayuwa. To sai masu burjin nari kuma za su karanta ya muhyi kafa 450, sai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in kafa 313. Su ma insha Allah idan suka yi wannan, duk masu burjin narin da suka yi wannan, to insha Allah za su samu buɗe da ɗaukaka da biyan buƙatu a wannan cikin kwana 365 da muke da shi na musulunci. To sai masu burjin turabi za su karanta ya gafiru 2281, sai wallahu ya asmuka minan nas 1111. Sai kuma insha Allah idan suka yi wannan a cikin kwana 365 da muke da shi na musulunci za su samu buɗe da ɗaukaka da biyan buƙatu. Sai masu burjin hawa'i su kuma su ne akwai dalwu, mizanu, jauza'a. Su kuma za su karanta ya razzaku, su kuma za su karanta ya razzaku 313, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Insha Allah bayan sallar asubahi ko bayan sallar isha. Wannan shine abin da muka zo da shi a cikin bayanan sabuwar shekara ta musulunci. In kuna so ku saurari farkon bayanin ƙaddarar rayuwan da za a kasance a duniya na wannan shekara ta musulunci, to ku saurari karatunmu na baya, akwai na farkon. Wannan kashi na biyu ne.
Na'am. To alhamdulillah. A akaramakallahu ba da wannan akwai wanda ya turo tafin hannunsa yake so ya ji ya ƙaddararsa take a wannan yanayi tunda layi ya riga da ya zo kansa.
Alhamdulillah, wannan bawan Allah dai abin da za mu gaya masa,
Na'am.
ya kafa kafa, rigima za ta faru tsakaninsa da wasu.
Subhanallah.
Za a yi magana ne zai kai ga kotu.
Na'am.
Sai an kai hankali nesa.
Subhanallah.
Sai rigima ce za ta faru wacce za ta kai ga kotu ko a kansa ko a kan wani nasa.
Na'am.
To daidai abin da ya ka taso ku yi haƙuri, saboda abin za a iya fuskantar mummunan matsala idan ba a yi da gaske ba.
Subhanallah.
Sannan kuma harkokin ba sa tafiya, kuma gashi sha'anonin kashe kuɗi sun tunkaro shi.
Na'am.
To lallai yana da kyau da ya dage da addu'a.
Na'am.
Kuma ya kula za a masa sace-sace. Kuma sace-sacen ba zai ji daɗin su ba.
Subhanallah. Na'am.
Sannan kuma za a yi ta kiran shi a waya, a kira ya kira, a kira ya kira.
Na'am.
Alkhairai dai zai bubbuɗo masa sosai.
Na'am.
Wannan shekarar za a samu alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Amma ya dage da dafa'i.
Na'am.
Insha Allah, sannan zai je aikin hajji ko umara. Wannan su ne a taƙaice bayanin da yawa.
Na'am. Na'am. To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma ya ga wannan bidiyon. To akramakallah, a ɓangaren masu tambayan aure kuma wani ya yi tambaya ne akan auren Shu'aibu da Safiya. Ya wannan auren zai kasance?
To in dai Shu'aibu harkan odan kaya yake yi ko kuma malinta ko harkan da ya danganci fim, to ya auri mace mai suna ita Safiya.
Na'am.
Ya aure ne, auren bakwai ne, kuma a bakwan ma babban bakwai ce, tunda bakwan kala uku ne.
Na'am.
To su a nasun ma irin mai kawo manyan kuɗi ne.
Na'am.
Musamman in yana daga cikin irin mutanen da muka faɗa.
Na'am.
Malami ne ko sha'iri zai samu tarin mabiya.
Na'am.
In ɗan kasuwa ne za a buɗe rumfuna daban-daban.
Allah sarki.
In celebrities ne zai zama ubangida.
Na'am.
Akwai dai ɗaukaka sosai. Insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.
Sai dai kawai babban ƙalubalen auren zai dinga so sai ta bi ra'ayinsa ko kuma shi ya bi ra'ayinta.
Na'am.
To wannan shi ke kawo mutuwan wannan aure ko kuma rabuwan soyayyansa kafin aure.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya bayani dangane da ainihin yadda yanayin duniya za ta kasance a wannan sabuwar shekara ta musulunci. Kana kuma ya yi bayani dangane da dukkan wani mai burji ga irin abin da ya kamata ya yi don samun nutsuwa da ɗaukaka a ɓangaren Ubangiji. Kana bai gama a hakan nan ba ya mana bayani dangane da ainihin auratayya na Shu'aibu da Safiya. A ba zan cika ku da surutu ba, ku sani cewa wannan mazhaba ko wannan tasha ta mai albarka takan yi muku shirye-shirye kala-kala Na ilmantarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa. Za ku iya ci gaba da bibiyan mu ta wannan lambobi da kuke gani a gaba akwatin talabijin ɗinku don jin sababbin bayanai ko kuma tambayoyin da kuke so ku yi wa malam, ko kuma ku turo tafukan hannayenku don gaya muku ƙaddarar ku da kuma inda za ku zauna da wacce mata ya kamata ka aura, wacce sana'a ce ya kamata ka yi, wadda ba ya kamata ka yi mu'amala. A Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.